Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga Sarfilu da kanin labaran.
To Aisha, a yau Litinin ne jam'iyyar Republican ta tsohon shugaban Amurka Donald Trump ke buɗe babban taronta na tabbatar da ɗan takara na zaɓe mai zuwa. Rundunar tsaron Isra'ila ta faɗi yau Litinin cewa ta kai hare-hare ta sama a duk zirin Gaza kwanaki bayan wani harin da Isra'ila ta kai kan wani babban shugaban ƙungiyar Hamas. Daga nan kuma za a yi cewa al'ummar Rwanda na kaɗa ƙuri'a a zaɓen da ake sa ran zai tsawaita wa'adin mulkin shugaba Paul Kagame na shekaru 30.
To, kanin labaran kenan. Kamar yadda aka ji a kanin labaran, za a ji cewa tsohon shugaban Amurka kuma ɗan takarar jam'iyyar Republican ya ce babu abin da zai hana shi ci gaba da gangamin yaƙin neman zaɓe duk da barazanar kashe shi da aka yi. Sannan za a ji cewa hukumomin tsaro a Najeriya sun yi gargaɗin cewa ƙasar za ta daɗa fadawa cikin fatara da matsanancin yunwa sakamakon rashin ayyukan noma da kasuwanci, wanda kuma duk ke da nasaba da rashin tsaro.
Ma yadda shi ripotin namu ya nuna, abin da ke da ban mamaki shine yadda tsaro yake ƙara taɓarɓarewa arewa, har dai ma misali arewa maso yamma, inda a jihohi 10 waɗanda muka fi ganin matsalolin tsaro a watan Yuni kenan, shidda daga cikinsu.
Bayan nan kuma za mu kawo muku shirin ilimi wanda Babangida Jibrin zai gabatar, kuma a wannan makon shirin zai mai da hankali ne akan wani taron masu ruwa da tsaki da al'amuran, wato akan al'amuran ilimi da jihar Kano ta kira da zimmar shawo kan matsalolin ilimi a jihar. Sannan za mu karanto wasu daga cikin sakonnin da ku masu sauraro kuka aiko mana ta imel. To amma yanzu sai a sake gyara zama, Sarfilu ya karanto mana kashin farko na labaran duniya.
To jama'a, salamu alaikum, da fatan an yi lafiya, ga labaran duniya. A yau Litinin ne jam'iyyar Republican ta tsohon shugaban Amurka Donald Trump ke buɗe babban taronta na tabbatar da ɗan takara, inda za a naɗa Trump a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar nan gaba a cikin wannan makon. Yayin da hukumomin tarayya ke ƙoƙarin warware tambayoyin da ba a amsa ba game da wani ɗan bindiga da ya yi yunƙurin kashe Trump a wani gangamin rana Asabar. An mayar da hankali sosai kan harkokin tsaro a babban taron da za a garin Milwaukee da ke jihar Wisconsin. Amma hukumomin tsaro na tarayya sun ce ba sa shirin wani sauye-sauye kan matakan tsaron da suka riga suka ɗauka. Trump ya shaida jaridar The Washington Examiner cewa jawabin da zai a babban taron na ranar Alhamis ya kasance zai mai da hankali kan manufofin shugaban Amurka Joe Biden, amma yanzu zai haɗa da kira ga haɗin kan ƙasa. Rundunar sojin Isra'ila ta faɗi yau Litinin cewa ta kai hare-hare ta sama a duk zirin Gaza kwanaki bayan wani harin da Isra'ila ta kai kan babban shugaban ƙungiyar Hamas a kudancin Gaza wanda ya kashe akalla mutane 90. Dakarun tsaron Isra'ila sun kuma bayar da rahoton farmakin ta ƙasa tsakiya da kudancin Gaza kan abin da sojoji suka kira ayyukan ta'addanci da kuma mayaƙan da ke shirin kai hare-hare kan sojojin Isra'ila. Har yanzu dai ba a san makomar shugaban Hamas Mohammed Deif ba bayan harin da Isra'ila ta kai kan Yunis a ranar Asabar. Jami'an Hamas ba tare da bayar da shaida ba sun musanta cewa an kashe Da'if a harin. Hamas ta kuma faɗi jiya Lahadi cewa ba za ta janye daga tattauna tsagaita wuta ba sakamakon harin da aka kai kan Yunis. Al'ummar Rwanda na kada ƙuri'a a zaɓen wato da ake sa ran zai tsawaita wa'adin mulkin shugaba Paul Kagame na shekaru 30. Wasu masu kada ƙuri'a a Kigali, babban birnin ƙasar, sun isa da misalin ƙarfe 5 na safe kuma sun jira a buɗe rumfunan zaɓe a yau Litinin. Akwai dogayen layuka a wasu rumfunan zaɓen. Hukumomin zaɓe sun ce 'yan ƙasar Rwanda miliyan 9.5 ne suka yi rijistar kaɗa ƙuri'a a cikin al'ummar ƙasar mai miliyan 14. Ana sa ran samun sakamako na wucin gadi a zaɓen shugaban ƙasar na yau Litinin. Kusan makon wato kusan sakamakon zai kasance nasara Kagame, shugaban riƙon ƙwarya wanda ke riƙe da madafin iko tun shekarar 1994 kuma kusan babu hamayya. Labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To kafin mu karanto sauran labaran, za mu gabatar muku da rahotonmu na farko daga nan Amurka. Tsohon shugaban Amurka kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Republican Donald Trump ya nace sai ya halarci duk tarukan gangamin neman zaɓen jam'iyyar Republican da za su gudana nan da 'yan kwanaki bayan da ya tsallaka rijiya da baya a wani yunkurin hallaka shi. Haka zalika yana halartar babban taron jam'iyyar a Milwaukee, lamarin da ya daɗa ƙarfafa wa magoya bayansa gwiwa bayan tayar musu da hankali da al'amarin ya yi. Ga Baba Yakubu Makeri da fasarar rahoton Caroline Presutti.
So let's pray.
An yi wa tsohon shugaban ƙasa Donald Trump addu'a. Allah ya gaya masa ya yi tsayin daka kana ya samu ƙwarin gwiwa.
But God told him to be strong and courageous. You meant evil against
Mutumin da ya tsallake rijiya da baya a ranar Asabar yayin da aka yi yunkurin kashe shi, kana a jiya Lahadi ya tashi zuwa babban taron jam'iyyar Republican. Hilario Dillon shine shugaban jam'iyyar Republican a gundumar Milwaukee, cewa yake:
The whole campaign has changed. The whole message has changed.
Baki ɗayan gangamin siyasar ya sauya, saƙon gaba ɗaya ya sake, wani ya yi yunkurin kashe ɗan takararmu.
Someone tried to kill our candidate. The whole message has changed. Someone tried to kill our candidate.
A wani saƙon jajircewa da Donald Trump ya kafe a dandalinsa na Truth Social, ya ce ba zai bari wani mai kisa ya sauya masa harkoki ba. Wata wakiliya daga jihar Missouri, Amy Duclos, cewa take:
Every time something happens to him, I feel like it solidifies his win even more.
Duk lokacin da wani abu ya faru da shi, sai ka ga yana ƙara ƙarfafa shi ne, wani mutum ne mai matuƙar jarumta.
So he's kind of reached legendary status. So he's kind of legendary status.
Wakilan jam'iyyar daga jihar South Carolina sai ta magana akan abin da ya faru a ranar Asabar da kuma yadda lamarin ya ƙara ƙarfafa su. Nan da nan bayan harsashi ya taɓa kunninsa, Trump ya mike kan kafafunsa yana cewa, "Ku yi faɗa." Yvonne Julian ita ce shugaban Republican a gunduman Greenville.
The stand and fight, that iconic image now with the blood running down his face, the blue sky, the American flag.
Tsayuwa da cewa ku yi faɗa da fuskarsa ta jarumta da ke fidda jini da girgije mai launin shuɗi ga tutar Amurka na kaɗawa, ina ganin wannan abu zai tabbata.
I mean, it's going to stand and fight, that iconic image now with the blood running down his face, the blue sky, the American flag. I mean, it's going to now with the blood running down his face, the blue sky, the American flag. I mean, it's going to live.
Maharin ya yi amfani da bindiga samfurin AR style da galibi mahara sukan yi amfani da shi. Amma wakilan jam'iyyar sun ce harbin ɗan takararsu ba zai sauya komai ba akan matsayin Republican kan batun mallakar bindiga. Ita ma Becky McLaughlin, wakiliya daga jihar South Carolina, cewa take:
It's not the danger of the gun. It's what happens when the gun gets in the hand of the wrong person.
Ta ce ba batun haɗarin da ke tattare da bindiga ba ne, abin da zai faru a lokacin da bindiga ta shiga hannun mugu ne.
When the gun gets in the hand of the wrong person.
A jiya Lahadi, shugaban ƙasa Joe Biden ya tunasar da Amurkawa cewa ƙasar tana warware bambance-bambance ta ne ta hanyar zaɓe, kuma tashin hankali ba zai zama mafita ba. Ya kuma yi kira ga jami'an tsaron ciki da su inganta tsarin aikinsu a wurin babban taron Republican da aka riga aka ƙarfafa matakan tsaro. Deborah Manning wakiliya ta ƙasa ce mai halartar babban taron.
We have got to get back to common sense. We have got to get back and stop what the hell is going on.
Ta ce ya kamata mu koma mu koyi wayo, mu je mu koyo wayo, mu daina wannan shirmen da ke faruwa.
Common sense. We have got to get back and stop what the hell is going on.
Dangane da yunkurin kisa na baya-bayan nan, wani wakili cewa yake da ya kamata a sauya taken taron na bana ya zama mu bari Amurka ta sake zama mai aminci.
A gaida Baba Yakubu Makeri da ya karanto mana fassarar rahoton Caroline Presutti. Har yanzu dai ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ga Sarfilu da karashin labaran duniya.
Matakan allurar rigakafin yara a duniya ya tsaya cik, wanda ya bar miliyoyin yara ba a yi musu allurar rigakafi ba fiye da kafin barkewar annoba, in ji Majalisar Ɗinkin Duniya a ranar Litinin. Tana gargaɗin giɓin da ke tattare da haɗari da ke ba da damar barkewar cututtuka kamar kyanda. A cikin shekarar 2023, kashi 84 cikin 100 na yara ko miliyan 108 sun samu allurai uku na rigakafin cutar diphtheria da tetanus da kuma pertussis. Alluran uku wanda ke zama alama ta samun allurar rigakafi ta duniya bisa ga bayanan lafiyar Majalisar Ɗinkin Duniya ta buga da hukumomin yara. Wannan adadin daidai yake da na shekarar ta gabata, ma'ana cewa an ɗan samu ci gaba kaɗan da aka gani a cikin shekarar 2022 bayan koma bayan rikicin COVID da ta tsayar da komai cik, a cewar gargaɗin ƙungiyoyin. Adadin ya kasance 86 cikin 100 a cikin 2019 kafin barkewar annoba. A yau Litinin ne al'ummar ƙasar Siriya a yankunan da gwamnatin ƙasar ke da iko suka kaɗa ƙuri'a domin zaɓa sabuwar majalisar dokokin ƙasar. Ƙuri'ar da ake sa ran ba za ta haifar da wani abin mamaki ba da kuma nuna ƙyamar 'yan adawar siyasa. Masu kada ƙuri'a daina zaɓen 'yan majalisu 250 ne a majalisar dokokin ƙasar, wadda ba ta da ƙarfin gaske a tsarin shugabancin ƙasar ta Siriya, inda kashi 2 bisa 3 na kujerun aka keɓe ga mambobin jam'iyyar Baath ta shugaba Bashar al-Assad. Sama da shekaru 13 da aka fara yaƙin basasar Siriya, gwamnatin Assad ce ke riƙe da mafi yawan ƙasar Siriya bayan da Iran da Rasha suka taimaka masa wajen fatattaka ƙungiyoyin 'yan tawaye.
Yankin arewa maso gabas dai ya rage a hannun mayaƙan Kurdawa na Syrian Democratic Force, kuma 'yan tawaye ne ke riƙe da wasu sassan arewa maso yammacin ƙasar, yayin da sama da 'yan Siriya miliyan 5 ke gudun hijira a ƙasashen ƙetare kuma ba za su iya kaɗa ƙuri'a ba.
A gaida Sarfilu Hashim Gumel da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Yanzu kuma sai rahotonmu na biyu wanda zai kai mu Najeriya, inda al'ummar ƙasar suke ci gaba da fuskantar matsatsin rayuwar da aka daɗe ba a ga irinsa ba. Cibiyoyi da ƙungiyoyin masu alaƙa da sha'anin tsaro da zamantakewa sun fito sun yi gargaɗi akan irin munin da lamarin zai daɗa yi, muddin gwamnati bata ɗau matakan kawar da ƙalubalen rashin noma da harkokin kasuwanci a sanadiyar ayyukan 'yan ta'adda ba. A daidai lokacin da matasa a arewacin ƙasar suka lashe takwabin ƙaddamar da zanga-zangar lumana don matsawa gwamnati. Hassan Maina Kaina na ɗauke da ci gaban rahoton.
Ba kowa da suke rage a garin nan namu, ba kowa, dukan kwata kwata muka fita muka bar garin, aka kore mu a garin.
To yanzu garin yana hannun suwa kenan?
Garin yana hannun barayi, barayi ma yan Boko Haram nan, ba wai kidnappers ba ne.
Kalubalen tsaro a Najeriya yanzu na ƙara ɗaukar wani sabon salo, inda 'yan ta'adda da 'yan bindiga ke ci gaba da rawan gaban hantsi. Garin Alawa da ke yankin karamar hukumar Shiroro a jihar Niger. Mazauna garin sun ce a halin yanzu 'yan ta'addan Boko Haram ne ke da iko da garin, kamar yadda wannan ɗan asalin garin ke shaida mana.
An kore mu a garin gaba ɗaya, ba kowa a garin, an kore mu, ma ba mu da tabbacin komawa wurin nan, ba labarin sojoji. Mun gudu mun bar dukiyar mu, komai ba mu ya ɗauka ba, a ta wani ma kayan sa wanke ya fita da abincin mu mun bar da dukiyar mu duka mun bari a can, ba abin da aka yi muka yi a ɗauka, haka muka fito kayan jikin mu muka biya fita da kuma yanzu ba mu wani tabbaci cewa ga abin da ake cewa ga shi damina yana wucewa.
Yanzu kamar mutum nawa ne suka rage a cikin garin?
Ba kowa, ba kowa da suke rage a garin nan namu, ba kowa, dukan kwata kwata muka fita muka bar garin, aka kore mu a garin.
To yanzu garin yana hannun suwa kenan?
Garin yana hannun barayi, barayi ma yan Boko Haram nan, ba wai kidnappers ba ne. Don kwanaki in sun ga mutane wanda suka cin sun yanka kawunan su, sun yanka kawunan su, yankan rago suka musu. Mu da muka tsira muka gudu, wanda suka tsira sun yanka musu kawunan.
Kuna da wani kyakkyawan fatan cewar nan gaba za a iya karɓo garin nan daga hannun 'yan ta'addan nan ku koma garin ku?
Gaskiya ba mu da kyakkyawan fata, so da ba wani bayani, ba wani hasken da muke gani cewa za mu ya koma garin nan.
A baya ga yadda 'yan ta'addan ke cin karensu babu baka a jihohin Kaduna, Katsina, Zamfara. A wani rahoto da ƙungiyar Rundunar Adalci a jihar Sokoto ta fitar, ya nuna cewar 'yan bindigar sun tada sama da ƙauye 200 a gabashin Sokoto. Bashiru Altine Guyawa Isa da ke zama shugaban ƙungiyar ya mana ƙarin bayani.
Ai waɗanda suka wace kenan, waɗanda ba su wacen ba akwai sauran ɗaiɗaikun mutane kuma waɗanda ba su iya noman, ai ba mu yi bayani a kansu ba. A gabacin Sokoto, ainihin gabacin Sabon Birni, akwai ƙauyuka 300 da wani abu. Duka waɗannan ƙauyuka da ƙarshen ayyukan 'yan bindiga suke. A gabacin Isa akwai ƙauyuka kusan 100 da wani abu. Duka waɗannan ayyuka ƙarshen ayyukan 'yan bindiga suke waɗannan ƙauyuka. Ai kaga duka waɗanga abubuwa idan aka tattara, ai mutane ne masu yawa a zaune wannan yanki. Gaba ɗaya ɗinsu suna cikin jamhuriyar Nijar suna gudun hijira. Gwamnatin jiha ta san haka, gwamnatin tarayya ta san haka. Kuma 'yan siyasa da suka hito wannan yanki sun san da haka. Suna nan 'yan Basira, suna nan Tudun Sunna, suna nan ainihin Bangi, suna can Ɗan Kano. Duka iyakoki ne na gabacin Isa da gabacin Sabon waɗannan al'ummomi suke can suna gudun hijira. Wannan shine girman abun. To ai kaga duk wanda wannan al'amari ake magana akai ya girma.
Cikin rahoton wata-wata kan sha'anin tsaro a Najeriya da kamfanin Beacon Intel ke wallafawa ya nuna cewar alkalma na wannan karo akan batun taɓarɓarewar tsaron na da ban mamaki. Dr. Kabiru Adamu shine shugaban wannan kamfani.
Kama yadda shi ripotin namu ya nuna, abin da ke da ban mamaki shine yadda tsaro yake ƙara taɓarɓarewa arewa, har dai ma misali arewa maso yamma, inda a jihohi 10 waɗanda muka fi ganin matsalolin tsaro a watan Yuni kenan, shidda daga cikinsu na wannan yankin. A taƙaice dai wannan yankin in ka rarraba yadda matsalolin tsaron suke a daban Najeriya, kusan wannan yankin ne a gaba.
A nata ɓangaren, gwamnatin Najeriya na cewar tana fi aiki ta ƙarƙashin ƙasa, yawan magana ne kawai ba ta yi. Malam Nuhu Ribadu shine mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan sha'anin tsaro.
Magana da yawa ba ne, amma zan faɗa muku an yi aiki da yawa ba a magana. Wani lokaci magana Yana sa abubuwa ya zama da wahala samun sauƙi. Amma alhamdulillah, ayyukan da aka yi yanzu a arewa, kusan za a ce duk wanda yake victim ko wanda aka kama don kidnapping duk an sake su. Ba a ce ba kuma za a daina ko an daina completely kidnapping.
Hassan Mai na Kaina, Muryar Amurka.